Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. Real Madrid ta ci gaba da jan zaranta. Za mu dubi wannan doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna da Real Madrid ta yi, tare da bayanai daga gasar ajin kofin FA ta ƙasar Ingila da ma gasar ajin Premier, inda Tottenham ta sha kashi a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham wato Craven Cottage. Manchester City a filin wasanta a gasar FA ta doke Newcastle United ta shiga zagaye na gaba a wannan gasa. Za mu dubi waɗannan bayanai tare da wasanni da za a murza a ranar Lahadi. Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da makarawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Leicester City a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya, duka a cikin wannan tattuna insha Allahu. Kwarai da gaske, kafin mu je ko ina dole ne mu gode wa Alhaji Usaini wato mai zare da ke kawo Plaza. Alhaji Usaini mai zare ana zaune kawai ya lalube ni a waya muka tattauna da shi, ya ce min dole shi zai ɗauki nauyin datan yau kuma ya sako data mai kauri ƙwarai da gaske. Alhaji Usaini, muna godiya da rawar da ka taka na turo mana saƙon data a daidai wannan lokaci. Kuma yau dole mu faro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma kafin nan dai, kamar da na kwana biyu ina faɗa, akwai kaya a hannuna wanda wannan kaya ko a lokacin zafi da muke ciki zaka iya mallakan su domin ganin cewa sun maka amfani. Tabbas kaya ne masu kyau, kaya masu nagarta, masu tasiri, masu amfani. Idan har ka mallaki ɗaya daga cikin waɗannan kaya ba za ka nadama ba ko shakka babu, za ka zo ka ce tabbas a ƙara maka, duba da cewar kayan suna da kyau ko shakka babu. Ka lalube ni akan lambar wayana da kake gani a daidai wannan lokaci, insha Allah mu tattauna domin ganin cewar mun shawo kan lamura mun kuma san yadda abubuwan za su kasance a daidai wannan gabar insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin tattauna. Kamar yadda na faɗa, rawar da Alhaji Usaini mai zare na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ke kawo Plaza a jihar Kaduna taka, dole mu faro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ko shakka babu. Ba tare da ɓata lokaci ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta samu nasarar doke Osasuna da ci 4-2. Kwarai da gaske wannan wasa ya ƙayatar saboda an yi tashe-tashen hankula a cikin wannan wasa ko shakka babu. Na ɗauka Real Madrid tana tunanin Manchester City ne a wannan wasa, shi yasa hankalinsu duk ya bi bai tsaya a wuri ɗaya ba, aka yi ta tashin tashina musamman mintuna 45 na farko gaskiya. Kwarai da gaske, dan har yanzu a cikin zakatan buga ba Real Madrid akwai wannan wasa tabbas tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Dan sarkin yaƙin Real Madrid mai dubun zinari mun yi dogon tattauna da shi dangane da wannan wasa. Shi ya ce waɗanda ba su kwana biyu suna kallon ƙwallo ba ne su ne za su ce maka za su doke Manchester City cikin kwanciyar hankali, amma shi ya san akwai rikici a wannan wasa, akwai tashin hankali a cikinsa, amma baya tsoro. Kwarai da gaske, dama shi kullum kalmar sa kenan, zai ce maka baya tsoro sai an buga, amma duk da haka ya san cewar kungiyarsa a ƙarshe za ta samu sakamakon da take buƙata. Amma dai wannan wasa akwai alamomin tambaya akan saboda babban wasa ne da za a tunkari babbar ƙungiya, a cewar sarkin yaƙi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid mai dubun zinari a daidai wannan lokaci. Mun yi dogon tattauna da shi ƙwarai da gaske a da na ce bai zo ya ba da ba'asi dangane da wasanni a gasar cin kofin zakaru ba. Ibrahim Dawakin da ka tattara kin Real Madrid ne har yanzu bai ci komai ba, shi da dallatin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Mai kwai har ƙara nazari akan wasan ya kira ni dangane da wasannin gasar cin kofin zakaru, ka gane cewa wannan wasan yana cikin ransu. Shi bai ma mun maganan karawarsu da Osasuna ba, karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a nan hankalinsa ya fi karkata gaba ki ɗaya. Yace an ware jadawalin ko an haɗa shi da daidai shi. Dama tun wannan kakar gaskiya abin da suke kenan, tun zagaye na 16 kowa da daidai shi aka haɗa shi. Borussia Dortmund da PSV Eindhoven, Real Madrid da RB Leipzig, zaka iya cewa Madrid ta fi ƙarfin RB Leipzig, amma an buɗe mata hanyar ne ta shiga zagaye na gaba. Kwarai da gaske ita ma Barcelona ka ƙungiyar da aka haɗa ta da Napoli kusan za a iya cewa a mataki guda suke ko shakka babu, amma kaga daga ƙarshe Barcelona ta tsallake ta kuma shiga zagaye na gaba a wannan gasa. Gashi yanzu tana shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yadda wasanni za su kasance a gasar cin kofin zakaru. Sarkin yaƙi da dallatu da kowa da kowa. Ibrahim Dawakin Dakata ne bai zaki kuma ina ga shi kare yanzu tsoro ke ji ne kuma ni ne uku ƙwarai da gaske, amma dai bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Shi mai kwai so yake Arsenal a haɗa su da Arsenal a wasan dab da na kusa da na ƙarshen nan, saboda Arsenal ɗin ke buƙata wasan kusa da na ƙarshe ka afuwa. Ya ce gwanda su fito saboda an kwana biyu ba a kicire ni ba, a ɗan haɗu a fafata. Sarkin yaƙi dai bai ce min ga abin da yake so ba, amma dai ya ce wannan wasa sai dai kawai an tashi. Ya bayyana farin cikinsa dangane da nasarar da Real Madrid ta samu a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna. Ya ce wai dama shine baya nan, amma tun da ya dawo magana ya riga da ya kare. Gashi dai muna gani ƙwarai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana taka rawar gani. Wasa na biyu kenan da Jude Bellingham zai rasa, kuma wasa na ƙarshe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasan da take murza a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. To a wannan wasa Ana tsammanin ya kamata ɗaya daga cikin 'yan wasan gaba na Real Madrid su tashi su tsaya domin ganin cewa sun ceci ƙungiyar. Vinicius Junior shine ya ƙara ɗaukan wannan nauyi a kafaɗansa, ya ceci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya kuma zira ƙwallaye muhimmai. Matsala na da Vinicius shine baya iya kare kansa, baya iya kiyaye kansa, ko me za a yi da shi sai ya kwafsa. Matsala na da shi kenan. Da a ce zai iya kwantar da kansa na minti kaɗan ya buga ƙwallo kawai ya mai da hankalinsa akan ƙwallo wasanni irin 20 30 ɗin nan bai kula alƙalin wasa ba. Da an yi ɗan ƙwallo mai matuƙar muhimmanci, ɗan ƙwallo mai hatsari wanda su karan kansu magoya bayan Real Madrid da suke ƙorafi akan wannan ɗan wasa za su daina. Ya iya ƙwallo ba bai iya ba, amma wannan ƙorafin ne gabaki ɗaya ke ɗauke shi a cikin wasa. Yanzu gashi katin gargaɗi da aka bashi ya tabbata cewa zai rasa karawar Real Madrid wasan ta na gaba a gasar La Liga, duk da cewa Jude Bellingham zai dawo. Amma ya kamata a ce da ya yi abin da ya dace, ya ƙyale alƙalin wasa bai saka shi a gaba yana ta wannan ƙorafe-ƙorafe ba, da zai ci gaba da buga wasansa ba tare da ɓata lokaci ba. A cikin katin gargaɗi biyar da ya karɓa ma, ina lissafin gaskiya huɗu ko uku daga ciki duka akan ƙorafe-ƙorafe aka bashi. Matsalan Vinicius Junior kenan, amma ɗan ƙwallo ne shi mai nagarta ga hatsari. Dan a shekara ta 2024 da muke magana a daidai wannan lokaci, rawar da Vinicius Junior taka a wasanni 15 da murza, yana da ƙwallaye 12 a zare tare da tallafi guda uku da ya bayar aka zira a raga wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a wannan kakar. Ƙwallaye biyar kenan wa Vinicius Junior a wasanninsa guda huɗu da suka gabata wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, idan kai la'akari da irin rawar da ɗan wasan ke taka a daidai wannan gabar. Mintuna 45 na farko kamar da na faɗa sun kasance akwai sarƙaƙi a cikinsa, amma da aka dawo daga hutun rabin lokaci malam, nan ne Madrid ta ɗauki yaƙin ta ce to nan ne za a yi yaƙin, kuma a nan za su gwada Osasuna cewa ruwa ba su an kwando ba ne, kuma a nan suka gwada musu. Bello CR7 ka kira ne na duƙufa lokacin ina aiki tukuru, ina ga maka ina ƙoƙari dan mun wannan faifan bidiyon ya haɗu. Shi yasa samu na da dare na da matuƙar wuya saboda lokacin aiki na ne. In ban yi wannan aikin ba kai ma da safe zaka kira ni ka ce min yaya ban saka faifan bidiyo ba, to abin da na duƙufa nake kenan. Kwarai da gaske Real Madrid dai a daidai wannan lokaci lissafin ta ya tafi yadda ya dace, musamman idan kai la'akari da cewar an fa doke Girona a wasan da suka murza a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe. Tazaran maki 10 tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona. Yanzu kan fa lokaci yayi da magoya baya za su fara lissafi tare da ƙungiyar baki ɗaya yadda ƙungiyar ta Real Madrid za ta lashe wannan gasa da kuma lissafin wasa nawa ya rage, maki nawa suke buƙata na ganin cewa sun ɗauki wannan kofi na gasar La Liga. Dan wasannin baya ba maki 10 kuma da yawa gaskiya a teburin gasa irin La Liga ta ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci. Madrid ta riga da ta nisa, Madrid ta ɗauki hanyar tafiya, musamman idan kai la'akari da rawar da 'yan wasan ƙungiyar suke taka a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid lissafin ta ya tafi yadda ya dace, kuma idan kai la'akari da cewar ɗan wasa Arda Güler ɗan wasa ne wanda ya yunƙurin zira wata ƙwallo mai kyau, ko ni na so ya ci wannan ƙwallon ne yadda ka san David Beckham lokacin da yake Manchester United haka ya jirge wannan ƙwallon, amma sai dai ba rabu ƙwallon ta jirgi ta fito. Shi karan kansa Carlo Ancelotti yake ɗan wasan da ke shekara 19 irin wannan da ya irin wannan abu ya samu wannan ƙwarin gwiwa, hakan ya nuna maka nagartarsa. Ko shakka ba mun yarda da bayanin Carlo Ancelotti ƙwarai da gaske. Na so Arda Güler ya ci wannan ƙwallon, ko da bai buga wasan gaba ba zai samu ƙwarin gwiwan ci gaba da tunkaran wasanni, ko a minti 15 minti 20 ɗin da yake bugawa ne a nan zai ci gaba da iya ƙoƙarinsa na ganin ya ci gaba da zura ƙwallo, ko shakka babu. Amma dai ba damuwa, eh ƙwarai da gaske in kere na yau zabu na yau wata rana za a haɗu. Mu je zuwa ƙwarai da gaske wannan yaro ɗan wasa ne mai kyau, ni ma ina goyon bayan ya taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a shekaru masu zuwa. Amma dai za mu jira mu ga irin rawar da ɗan wasan zai taka daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa, yadda lamarin sa zai kasance, duba da cewa yanzu ke girma a hankali a hankali, yana farfadowa, yana tasowa, yana shiga cikin togar Real Madrid din a hankali a hankali. Idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan kabar, za mu jira mu ga yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid lamarin ta za su kasance a 'yan kwanaki masu zuwa. Har yanzu a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, amma kafin mai nisa dole ne mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne fa wanda a koda yaushe ke jaddada maka cewa duk wata matsala da kake fama da shi, inda wai har sunanta matsalar rashin lafiya ne, ka je wannan shago ka samu likitocin su ka musu bayani cewar ga abin da yake damun ka. Saboda shagon shago ne fa wanda tabbas ya san yanayin yadda zai tattauna da kai domin ganin cewar ka samu magunguna masu nagarta, ka farfaɗo daga kowace irin rashin lafiya da kake fuskanta. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin sa mai nagarta na Mi Aliyu, wanda wannan magani magani ne mai matuƙar amfani ga tasiri ga kuma taka rawar da ta dace, musamman idan har kana fama da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido, Tari ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali, duka dai wannan magani na Mi'alu magani ne mai matuƙar amfani, ga nagarta, ga tasiri, ga kuma taka rawar da ta dace wajen ganin cewar ya baka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka. Kai har ma fiye da haka, waɗanda suka sha wannan magani su ne suke ba da labarin yadda wannan magani ke taka rawa. Kuma ba ma a nan shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kaɗai tsaya ba, akwai maganin sa na Red Lion wanda shi ma mai matuƙar amfani ne, ga tasiri, ga taka rawa domin ganin cewar ya baka abin da kake buƙata. Maganin Red Lion magani ne na ƙarfin gaba, magani ne da maza suke amfani da shi, wanda idan har kai namiji ne kai amfani da shi zaka zo kai godiya ka ce a ƙara ma ko shakka babu. Akwai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin hawan jini, magani ne shi ma mai amfani, ga taka rawa, ga tasiri, ga kuma nagarta wajen ganin ciwon ya baka sauƙi dangane da cutar hawan jini. Akwai maganin cutar kansa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai wai sunan cutar da kake fama da ita cutar kansa ne, ka je ka mallaki wannan magani. Ga maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, shi ma yana nan a daidai wannan gabar. Idan har ka je ka karɓi wannan magani na ciwon koda, tabbas zaka samu sauƙi insha Allah wajen ganin cewa ka murmure, ka farfado, ka ci gaba da taka rawar da ya dace a daidai wannan lokaci. Akwai maganin ulcer a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda a daidai wannan lokaci da ake wannan wata mai tsarki mutane suke fama suke gwagwarmaya da cutar ulcer. In har ka mallaki wannan magani, tabbas zaka ji daɗin sa, za kuma ka dawo ka ci a ƙara maka saboda me? Saboda zai baka abin da kake buƙata, za ku kai azumin ka cikin kwanciyar hankali insha Allah. 08025307274 da kuma 07033773112 su ne jerin lambobin waya da zaka iya lalibar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci domin ganin cewar fa shagon ya baka magungunansa masu nagarta, shagon ya baka magungunansa masu amfani, shagon ya baka magungunan da za su taka ma rawa. Kai ma ka farfado a ci gaba da tasawa da kai a daidai wannan lokaci a wato rayuwarka da kuma sauran ababe da ka tilasta a gaba a daidai wannan lokaci kake yunkuri na ganin cewar kai ma an buga da kai ko shakka babu. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, amma har yanzu a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan wasa Eder Militao tare da Thibaut Courtois, Carlo Ancelotti na lissafin cewar ɗan wasa ne wanda za su yi matuƙar tallafawa Real Madrid a ƙarshen kakar wasa ta bana. Amma bayanin gabaki ɗaya ƙare a matakin da ƙungiyar ta Real Madrid take lissafin yadda za ta shirya wasu wasannin sada zumunta a bayan fage, wanda za su ba da dama wa ɗan wasa Thibaut Courtois mai tsaron raga da kuma Eder Militao a gwada yanayin lafiya da suka samu a shirin da suke na dawowa tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a hutun da aka samu na wasannin ƙasashe. Tabbas Carlo Ancelotti bayanai sun tabbatar da cewa lissafinsa ya ƙare akan yadda za a yi waɗannan 'yan wasa su dawo cikin kwanciyar hankali ba tare da an sanya su a wato mataki na ganin cewa an ɗauki wani riski domin su samu hatsari dangane da yanayin yadda suke shirin dawowa murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Tawagar 'yan wasan Real Madrid mutum 14 ake lissafin za su tsallake su dangana ƙasashen su murzale da, inda za a bar ƙungiyar da jerin 'yan wasa takwas, wanda ana tunanin a cikin wannan takwas ɗin ne za a haɗa su duka domin ganin cewa an cikata da matasan 'yan wasan ƙungiyar wanda za su shiga cikin wannan wasa, ya zama da cewa an ba da dama wa Eder Militao da kuma ɗan wasa wato Thibaut Courtois mai tsaron raga su taka wasa wa ƙungiyar ta Real Madrid. Daga zarar an dawo daga hutun wasannin ƙasashe, a nan ne Carlo Ancelotti yake lissafin cewa zai samu waɗannan 'yan wasa a shirye domin ci gaba da tunkarar wasanni. Tabbas dawowar waɗannan 'yan wasa yana da matuƙar muhimmanci, kamar yadda mai kwai ya faɗa, yana maraba da dawowar su ko shakka babu, saboda ƙungiyar ta Real Madrid tana kiwon waɗannan 'yan wasa a daidai wannan lokaci. Idan kai da akari da yanda ake saro ƙwallo ake cin Real Madrid, kaga ƙwallon da aka saro aka ci su na farko, ina ga a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna rashin Eder Militao ne. Dan a wannan kakar wannan ya kasance ɗaya daga cikin wurare da mutane suke ɗaukan daman su suke zira ƙwallo a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Duk da Lunin yana ƙoƙari gaskiya, wannan rawar da ya taka kafin hutun rabin lokaci malam da Osasuna suka tisa Madrid a gaba da yanzu wani lissafi yake. Amma bari mu jira mu ga yadda lamarin za su kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Akwai bayanai da suka fito daga ƙasar Ingila dangane da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da wani matashin ɗan yaro ya samu Kylian Mbappe yake ci masa ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ka san magoya baya an fara ta'azzara bayani, sai majiyoyi masu tushe suka fito suka taka abin birki gabaki ɗaya, suka ce babu inda Kylian Mbappe za shi kai. Hasali ma Kylian Mbappe bai buɗe ƙofa kowace ƙungiya ya ce zai tattauna da kowace ƙungiya ko kuma ya ba su fatan cewa za su mallake shi ba bayan Real Madrid, saboda baya so ya je kowace ƙungiya face wannan ƙungiya ta Real Madrid da ya tilasta a gaba a daidai wannan lokaci. Ƙasar Ingila ma aka bayyana cewa Mbappe ba shi da lissafi ko na minti guda na ganin ya dangana wata ƙungiya. Da Real Madrid kace lake tattauna, kuma a halin yanzu gabaki ɗaya hankalinsa ya karkata ne duka Ga murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG daga yanzu a ƙarshen kakar wasa ta bana, inda daga nan ne yake lissafin cewar zai tsallake domin ganin cewar ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Lissafin Mbappe gabaki ɗaya ƙare akan yana so a gabatar da shi a matsayin sabon ɗan wasan Real Madrid kafin ma a fara murza leda a gasar cin kofin Euro a daidai wannan gabar. Ka ji bayanai dangane da Kylian Mbappe. Ina Shafi'u ne kan kwana biyu? Shafi'u ina ka shiga? Shafi'u ka ɓace, Shafi'u ba labarin ka, ba kai ba labar, kawai ka ɓata ɓat. To dan ba a magana Mbappe shikenan ba za ka kula ni ba? Gaskiya baka kyauta ba. Kwarai da gaske baka kyauta ba, duk da na sani ma sabbogi na da yawa, ba abin mamaki ba ne wataƙila ka magana ban gani ba. Na sani, wallahi na sani, amma in na nuna maka jadawalin saƙonni da nake ci sai ka tausaya mu, saboda ni kaina ban san ma ta ina zan yi da waɗannan sakonnin ba. Wallahi na ga maka, sai dai alhamdulillah, sai dai mu ci alhamdulillah kawai, mu ci gaba da ba da haƙuri wa kowa da kowa, a ci gaba da haƙuri da mu, a ci gaba da kuma bibiyan shafin kurra ana samun bayanai, ko da ba mu yi da saƙonni ba dai akwai labarai kan insha Allah, ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kwarai kuwa mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana PSG ne ma ko mu je ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, tunda mun riga mun shigo da PSG mu je mana. Amma ka san wani labarin da ya bani dariya PSG nan, wani lissafi suke duk ba irin rawar da Mbappe ne ke taka musu, ni abin da yake bani dariya kenan. Sai Mbappe ya gama ƙoƙarin sa a wasan nan, wasan gaba sai a saka shi a benci. Yanzu suna lissafin karawarsu da Montpellier a ranar Lahadi, dan wasa Kylian Mbappe a benci zai zauna. Barcola, Randal Kolo Muani da kuma Goncalo Ramos ake shirin sakawa. Luis Enrique zai amfani da su a matsayin 'yan wasan gaba guda uku wanda za su tallafa ƙungiyar ta PSG ta buga wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Montpellier. Zai kaga ba za su iya cin ƙwallon ba. Sai dai Mbappe nan ya shiga, idan bai shiga ba kuma to haka nan za a tashi yawa, ko kuma idan shiga ya sha biyu ya sha uku shikenan a wuce haka. Wasu su ce maka bashi da wani amfani ba abin da zai musu, bayan gashi muna gani. Ku bar shi ya buga muku ƙwallo, ku yi amfani da abin kuna biyan sa albashi miliyoyin kuɗi ba kuwa, ku bar shi ya buga muku iya abin da zai iya buga kafin ya tafi. Billahi lazi ku ci riban abin da za ku ci kafin ku sallame shi, ba ku tsaya kuna ta wani tauri tauri kuna ciza gabas da yamma kudu da arewa kuna gwada mutane kamar bashi da amfani ba. A to shine dai za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Kazalika shi ma dan wasa Ashraf Hakimi maganan contracting sa ake, shekaru 2 zuwa 3 ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG take lissafin ƙara masa akan contracting sa a wannan matakin na ganin cewa ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda lamarin dan wasa Ashraf Hakimi zai kasance, kare musu irin ta Kylian Mbappe, in ji ba shi wai ya yaudare su ne. To bari mu gani ko zai yaudare su ne shi ma ko ba zai yaudare su ba. Kwarai ko da gaske, amma ni ban ga yaudara a lamarin Mbappe ba. Abin da yake so ya tafi nema shikenan, Madrid yake so ya je Madrid, ku nemi wani. Wai duk abin da suka masa da ba haka kwalle yake. Kwarai da inda ku kuke wulaƙanta shi yanzu wai zai magana. Shi yasa duk dan wasan da ya samu kansa a matakin da zai tilasta ƙungiya ta masa wani abu yayi, saboda in ya samu rauni ko contracting sai kare ba su da shirin kara masa, babu wanda zai tausaya masa, hasali ma zai dai a kore shi. To shi yasa nake goyon ba Mbappe 100%. Yawa duk wanda ya samu daman sai shuka tsiyarsa, ba shi ya tilasta ba suka bashi contracting makudan kuɗaɗe ba, su suka bashi a karan kansu, magana ya kare shikenan. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya da take shirin tunkarin Atletico Madrid. In ka ji ana maganan ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini, to a wannan wasa za a yi shi. Saboda Atletico Madrid da nata wutan a kanta, Barcelona tana da nata wutan a kanta. Atletico Madrid wannan filin wasa nata da wanda Metropolitano shine zai karɓa kuncin wannan wasa da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi. To wannan filin wasa ya kasance filin da Atletico take taka rawa sosai. In ƙarya ku tambayi Inter Milan. To Barcelona kuma a wannan kakar a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ba a doke taɓa wajen gida ko sau guda. Real Madrid ne kacal tafi da taka rawar gani a wajen gida a kakar wasa da ta bana da muke ciki. Saboda ƙungiyar ta Barcelona idan kai la'akari da bayanan da suka fito dangane da alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa maki 27 Barcelona ta ɗiba cikin wasanni 13 da ta murza a daidai wannan lokaci a wajen gida. Kuma a wasanni tara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta murza a gasanni daban-daban ba a doki ta ba ko sau guda, inda wasa tara kenan yanzu ake lissafi, wanda hakan ya saka ƙungiyar ta Barcelona a matakin da za ta iya samun nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid a wannan wasa da suka murza. Amma fa ƙungiyar ta Atletico Madrid a gida ta fi taka rawar gani idan har ta tunkari Barcelona, saboda a wajen gida rabon Barcelona ta sha kashi a karawa da Atletico Madrid tun shekara ta 2010, tun shekara ta 2006 a filin wasa na Camp Nou. Yanzu dai daman su kenan ƙwarai da gaske. Kuma gashi idan har Atletico ta doke Barcelona kan fashi kurun kusa ba za a ce gasar La Liga an gama, to a ɗauki kofin a ba Madrid shikenan. Daman su ne a nan wajen na ganin cewar sun bar fatan sauran kungiyoyi da masu karan kansu na lashe wannan gasa a matakin da ya dace. Amma kafin sannan, Alhaji na Allah AB Investment a daidai wannan lokaci shi ma yana jaddada maka cewar in dai har kana buƙatar kayan sallah a wannan wata mai alfarma, Wannan wata mai albarka na Ramadana da muke ciki, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Lokaci yana ƙurewa. Ka je ka sayi kaya malam, kaya wanda zaka saka ka ce tabbas ka saka kaya a ranar sallah, kaya wanda zaka saka ka kalli mutane ka ce tabbas wannan kaya ga shagon da ka je ka ce fa su, saboda kaya ne masu kyau, kaya ne masu nagarta. Idan har kana buƙatan atamfa ne ka saya wa matarka, ko shadda kake buƙata naka na kanka, ko lace kake so, ko kampala, ko a baya, ko kuma yadi, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment Nigeria Limited, wanda ya kasance dila ne shi na kawo waɗannan kaya ma. A ko ina kuma kake a faɗin duniya, Nijar ne, ƙasar Ghana ne, Kamaru ne, ko a Najeriya, ko a wace jiha kake, ka je wannan shago kawai ka lalube su ka ce bisa kayan sallah kake buƙata. Insha Allah ba za ka ji kunya ba, saboda rawar da wannan shago zai taka wajen ganin cewa ya jaddada maka kuma ya baka kayan da kake buƙata masu nagarta, ga tasiri, ga kuma za a kashe kala ko shakka babu. A gidan Zita IBB Way a Kantin Kwari a jihar Kano wannan shago ke. Idan kana jihar Kano ma ba sai ka wahalar da kanka ba, kawai ka je gidan Zita IBB Way a Kantin Kwari ka lalubi wannan shago domin ganin cewar fa tabbas kai ma an buga da kai a wannan sallar, ka taka rawar gani da ya kamata a gaban mutane, ka burge budurwanka. Yanzu kamar manya da zai aure, in yana buƙatar kayan aure bai haɗa su bai je shagon Alhaji na Allah AB Investment Nigeria Limited, kawai ya je ya haɗa kayan aurensa 100%. Suna haɗa kayan aure cikin naka ne ko na matar duka. Alhaji na Allah AB Investment zai haɗa ma a daidai wannan lokaci domin ganin cewa fa tabbas ka tsira da mutuncinka, ka kuma tabbatar da cewa ka ba amaryanka abin da take buƙata. Ko budurwa ne da kai, ka saya mata ɗan les ɗinta ko atamfanta a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment, ko Kampala ne, ko a baya, ko kai kake so ka saya yadi, ka je wannan shago kawai ka ba da ba'asin abin da kake buƙata ka ga cika aiki. 09035418151 ko kuma 09121226724 ko kuma 09070760182 su ne jerin lambobin da zaka iya lalubar shagon Alhaji na Allah AB Investment Nigeria Limited domin ganin cewar tabbas ka samu abin da kake buƙata, ka kuma karɓi waɗannan kaya daga wannan shago, kaya masu nagarta, kaya masu amfani, shadda ne ko atamfa ne ko les ko kampala kake buƙata ko abaya ko kuma yadi na sanyawa a jiki. Kawai ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment ka ce musu ga damuwarka, insha Allah ba za ka ji kunya ba. Wannan sallah kai ma za a kai kawo da kai domin ganin cewar fa a ƙarshe ka tsira da mutuncinka, ka kuma taka rawar da ya dace a daidai wannan lokaci. Karawar Barcelona da Atletico Madrid wasa ne wanda zai kayatar, saboda ita ba Atletico tana sanar da cewa yanzu fa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club ta ci wurinta a teburin gasar La Liga. To kaga ko dole su jajirce wajen ganin cewa sun samu sakamako a wannan wasa. Shi yasa nake ga maka wasan zai kayatar, saboda ƙungiyoyin duka suna ganin akwai abin da za su ɗauka a wannan karawa, musamman a wannan mataki da Girona ta yi barin maki. Kwarai, musamman ga Barcelona. Lamma makon da ya wuce an yi haka, yanzu dama ne ga Barcelona ganin cewa bata sake tafka wannan kuskure ba, akalla ta fita ta samu wani abu a wannan wasa. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance, amma zai kayatar ko shakka babu. Karawar Atletico da Barcelona ta ka sani ai, duk da jerin ƙungiyoyin duka sun shiga zagaye na gaba a gasar cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Kuma tarihi dai kamar da na faɗa yana rinjaye wa Barcelona na ganin cewa ta samu sakamako a wannan wasa. Shi yasa nake ganin kamar Barcelona tana da wani ɗan takaitaccen dama fiye da ƙungiyar ta Atletico Madrid a wannan murza, amma tarihin Atletico a gida yana da hatsari ƙwarai da gaske. Shi yasa abin ya kasu kashi-kashi, sai dai kawai mun gani da wasan zai kasance. Za mu jira mu gani. Kazalika a ƙasar Ingila, Manchester City ba mu san me za mu ci a kansu ba. Newcastle United na yi tsammanin za su ci Newcastle, amma ban yi tsammanin za su wulaƙanta Newcastle kamar haka ba. Saboda malam mintuna 42 na wannan wasa da mintuna 45 na biyu a wannan wasa, billahi lazi yanda ka san ko Wikki Tourists ne suke buga da su ko kuma kurra ne wa ma ya sani. Billahi sun riƙe ƙwallon kawai, sun hana Newcastle komai, suka mamaye ko ina da ko ina. Kovacic da Rodri malam, kai kai kai, abin nasu yayi yawa, abin nasu yayi yawa. Na yi tsammanin za su doke Newcastle amma ba kamar haka ba. Irin cikin kwanciyar hankalin nan suka doke Newcastle United, hankalinsu ba su ma ɗaga hankali ba, ba su ma wahalar da kansu ba, yanda ake ruwa a wannan filin haka jikinsu yake a mace, kuma suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Fatan Manchester City na lashe kofuna guda uku a wannan kakar yana nan daramdam bayan wannan rawa da suka taka na doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle a daidai wannan lokaci. Tarihi dai zai ce maka babu ƙungiyar taɓa lashe kofuna uku a kakan wasa biyu a jere, amma Manchester City tana wannan mataki duk da cewa za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, tana da karawa da ƙungiyoyi irin su Arsenal bayan hutun wasannin ƙasashe, kasan akwai aiki a gabanta. Amma dai duk da haka, da irin wannan rawa da suke takawa, da irin 'yan wasan da suke da su, a hakan babu Kevin De Bruyne.
Ba Kevin De Bruyne aka buga wannan wasa. Erling Braut Haaland bai zira ƙwallo ba ma, amma suka doke Newcastle United. To da irin wannan rawa, saboda Allah, waye zai iya tare su? Tsakani da Allah ne. Bari dai mu jira mu ga yadda wasannin za su kasance. Ba na so muna ɓata lokaci akan Mayu waɗanda suka iya. Wannan kawai mu yi maganar sa a taƙaice mu ce. Kuma a ƙaramin kofi ma da a gasar Premier ne shine za mu ce za mu dan warware lokaci, mu dan yi duba na tsanaki, mu dan yi sharhi, mu kawo gabas da yamma, kudu da arewa. Amma su karan kansu magoya bayan Manchester City su a su ba su ma damu ba. Su Abdullahi Balalau hankalin su ma a kwance ke, saboda ba sa lissafin ƙungiya irin Newcastle ma ta kasance wani matsala a gare su. Kwarai ko da gaske. Sai karawa da Arsenal, muna nan da ku da Arsenal da Madrid. Kwarai da gaske, a nan ne za mu gani cewa yara ko kake kama a ƙasar Ingila ko kuma a'a kuna zai samun sa'a ne ƙwarai da gaske, ko kuma tabbas kun iya dan dole cikin liga ɗaya. Wannan wasa da Arsenal zan so in kalle shi, karawa da Real Madrid. Wannan wasan ina ga maka ko me kake ka bari ka je ka kalla. Ana sallan isha ko ka tafi ka je ka kalli wasan nan, baka da wani matsala. Zaka kalli ƙwallo, zaka ce gidan kallo ka je ma zaka ce mai gidan kallon ga wani abu ka kara masa, saboda za a yi ruwan haya, za a yi ruwan wuta a wannan ƙwallo, za a yi tashin tashina, ina ga maka. Amma dai bari mu ga yadda lamarin zai kasance. Manchester City fatan da na lashe kofuna uku yana akan gaba. Madrid ne za ta taka mata birki, Arsenal ne za ta taka mata birki, ko wata ƙungiya da za ta taka mata birki, shine abin da za mu jira mu gani a daidai wannan lokaci dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City. Mu tsallake bayanai daga City mu dangana karawar Chelsea da Leicester City. Chelsea ta yi dogon tafiya a gasar cin kofin FA. Daga alama Chelsea tana fahimtar lissafi dangane da irin waɗannan ƙananan gasanni. Sosai ma kuwa karawar su a gasar cin kofin Carabao kaga har wasan ƙarshe suka je. Yanzu gasa a gasar cin kofin FA sun doke Aston Villa wanda sun taka rawa sosai a wannan wasa. Da Preston North End shi ma sun yi ƙoƙari gaskiya. Gashi sun kama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United a zagayen da ya gabata sun doke su. Yanzu ga su ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City wanda take ƙoƙari sosai a gasar cin kofin Championship ta ƙasar Ingila. Karfe 1:45 filin wasa na Stamford Bridge shine zai karɓi bakuncin wannan wasa, yayin da ƙungiyar ta Chelsea take fatan cewa fa tabbas za ta dangana filin wasa na Wembley domin ganin cewa ta murza wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Carabao. Karo na biyu da ƙungiyar ta Chelsea za ta je wannan filin wasa, duba da cewa fa tarihi yana goyon bayan ta na ganin ta samu nasara. Duba da cewar wasannin ta guda biyar da suka gabata a wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin FA dab da na kusa da na ƙarshe duka bata yi rashin nasara ba. Rabanta da a doki ta irin wannan mataki a wani ƙaramin gasa a ƙasar Ingila tun kakar shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2016. Gashi suna ƙoƙari a gida. Dan Stamford Bridge wasa 13 rashin nasara ɗaya kacal Chelsea ta yi a daidai wannan gaba. Duk abin yana goyon bayan Chelsea ta samu nasara sosai ma kuwa, amma za mu jira mu gani. Ni ma ina so su samu nasara. Dan kaga Coventry yanda suka kama Wolves suka wulaƙanta su, in suka fita sai a haɗa su da Wolves, in suka ci Wolves sai su je wasan ƙarshe. Manchester City ne, Liverpool ne ko Manchester United su doke su ci kofi, shikenan. Pochettino dai akalla zai ce ya lashe wani abu yanzu a ƙasar Ingila. Mai horaswa na kenan. Ina so Chelsea ci kofi a wannan kakar saboda akwai mutane da yawa da za mu rufe musu baki. Kaga Abubakar Umar yan kanki ku gaya masa in muka ci kofin nan, mu Chelsea muka ci wannan kofi ƙarƙashin Pochettino na FA, sai mun kori mutane. Amma bari mu fara dokin Leicester City a daidai wannan lokaci. Ka san ni na daɗe na goyon bayan Pochettino. Har wani Muhammad Sani ne na gazo na ce mu wai goyon bayan Pochettino da nake yayi yawa. Ko kuma yana bani kuɗi ne, ba abin da yake bani. Kawai ni na san me nake goyon baya ne. Yawa na iya zama akan abin da nake goyon baya. Bari mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City da misalin ƙarfe 1 da minti 5 minti 45 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi a daidai wannan lokaci. Kazalika ƙarfe 4:30 Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Wannan karan batta za a yi. Wasan hamayya ne na wannan yanki a birnin Manchester. Dan Liverpool abokin hamayyar Manchester United ne na cikin gida matuƙa. Ina ga maka da su da Manchester City malam ana hamayya a wannan wasa. City ne yanzu ta shigo abin, amma United da Liverpool sun kwana biyu suna wannan harka. Kwarai da gaske. Ni in aka ce a buga wasa Old Trafford karawar United da Liverpool, wasa ɗaya kawai nake tunowa. Wasan da Salah ya zira ƙwallaye uku. Kuma na san shine abin da su Alkasim suke tunowa, su sarauniyan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool wato Jamila Muhammad, su Jamil B Adam, wanda shine ya kira ni na tun wasu jawabi jawabi jawabi. Wannan ba zan ga muku abin da ya faɗa ba, tsakanin da shi muka wannan magana, a bar shi haka. Kwarai da gaskiya ce wanda yana gaya masa biyu ne, bari zai yi shiru da baki da adadi wannan lokaci ya fi wannan rufin asiri. Kwarai, amma wannan wasa da Manchester United dama ne ga Jurgen Klopp ya kafa tarihi, saboda a tarihin gasar cin kofin FA Liverpool ba ta taɓa doke Manchester United ba. Ina ga kakar wasa biyu ko uku da suka gabata United ta murza leda da ƙungiyar ta Liverpool a filin wasa na Old Trafford, United ta doke Liverpool. Na tuno bugun tazara da Bruno Fernandes ya zira. Kai malam, Bruno ya sha ƙwallo a wurin.
Billahi lazi. To ga dai wasan gashi nan. United tana nan da 'yan wasan da wanda suke yunkurin dawowa. Rasmus Højlund, Harry Maguire, Aaron Wan-Bissaka har Mason Mount. Rahotanni da suka fito sun tabbatar da cewa yana tare da tawagar Manchester United a shirin da suke na tunkarin wannan wasa. Kwarai ko da gaske. To ga su nan dai ga Liverpool, wanda Liverpool a daidai wannan lokaci tana ƙoƙari ko shakka babu na ganin ta farfado da komanta. An ci gaba da fafata da ita a gasar cin kofin Premier, gasar cin kofin wato FA ta ƙasar Ingila, gasar Carabao wanda ta lashe shi gaba ɗaya, da kuma gasar cin kofin Europa wanda ake murza gasar cin kofin gajiyayyu a daidai wannan lokaci. Wai Jamil B Adam ya ce wai kakar da ta gabata na saka Liverpool a gaba, na saka Manchester United a gaba, ashe abin ba daɗi ne haka. Nace masa ato ai duk wanda ya zo wai na iya neman faɗa. Nace to duk wanda ya zo matakin da zan nemi faɗarsa sai na nema, sai dai duk abin da zai faru ya faru, amma ni bana ma tsoro. Yawa akwai wanda su riga sun tsaya za a saka takobi a yanke kansu, yanzu sarkin yaƙi wannan ɗan Barcelona da yake hayaniya ma ƙwarai da gaske sarkin yaƙi ya ce zai sa takobi ya sare kanka, ni babu ruwana. Yawa in aka sare kanka ba abin da ya dame ni, shi sa gaban damu ba yanzu ƙwarai da gaske, hankali na kwance ke. Yawa Jamil biya da in ma bai biya hankali ba, magana kawai zan yi a wuce wajen. Mu tsallake waɗannan bayanai karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda watakila fa Liverpool za ta karɓi aron takobin sarkin yaƙi ne ta sare kan Manchester United. Don wannan wasa gaskiya akwai hatsari a gaban Manchester United a daidai wannan lokaci. Amma bari mu gani, United tana ƙoƙari, tana zira ƙwallo a kwanakin baya bayan nan wasa 13 tun daga wato ranar Boxing Day washe garin Christmas kenan da ake murza wasanni har zuwa yanzu wasa 13 United duka tana taɓa zare a cikin su. Kwarai da gaske gasar FM ma ta yi gugurmaya karawa da Nottingham Forest duk ta doke su, Wigan ne duk ta doke su, ta shiga wannan zagaye na wasan kusa da na ƙarshe, na wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a gasar cin kofin FA. Liverpool din ma kusan haka ta yi ƙoƙarin ta, amma ita matsalar shine in ta kama mutane ba ta san ya isa ba, kamar yadda suka yi wa Slavia Praha nan 11 gida da waje, akwai hatsari gaskiya a gaban Manchester United. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya mu dangana filin wasa na Tottenham. Tottenham ba wani ɗan wasa da take kewa a daidai wannan lokaci sai Van de Ven. Shi ma karan kansa Abubakar Musa sai da ya tura min sako ce billahi lazi suna kewan Van de Ven. Ni ne dama nake ce masa ba haka ba, a dai bar Dragusin ɗin nan ya buga wasa, amma ni ma yanzu na tabbatar Van de Ven din babu shi babu Tottenham. Wannan Dragusin din kawai an zuba kuɗi ne an siyo shi, amma yana buƙatar lokaci da zai tabbatar da cewa tabbas shi dan wasa ne wanda ƙungiyar ta wato Tottenham take buƙata a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham tana da wani abu kamar yadda Liverpool take da shi. A ɓangaren tsaron baya akwai ɗan wasan ƙasar Netherlands wanda yake musu ƙoƙari. Wannan ɗan wasa wato Van de Ven kenan. Liverpool tana da Virgil van Dijk. Malam ɗan wasan yana ƙoƙari sosai gaskiya. Ban ƙara tabbatarwa ba sai da na kalli karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham. Kalli ƙwallo na farko da aka zira fa. Dragusin a bayansa ɗan wasan da ya zira ƙwallon yake. A gaban sa aka ba. Ya kamata ya wuna ba a wannan wurin mana, amma bai yiwu ba saboda bai iya ba, nagartarsa bai kai haka ba tsakani da Allah kenan. Van de Ven a wasanni 18 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ta murza tare da shi, rashin nasara biyu kashi suka yi. Babu shi wasanni 10 an doke sa guda biyar. Mahimmancin ɗan wasan kenan a cikin wannan tawagar a daidai wannan lokaci. Tabbas sun yi kewansa a ɓangaren tsaron baya, kuma idan ka dubi wannan wasa zaka ga cewa a kowane ɓangare ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham tana da dama ta kowane sassa. Zaka ga akwai gurabe da ta dinga shiga, musamman mintuna 45 na farko da ta yi amfani da su ta zira ƙwallo da aka dawo ta rabin lokaci ma ta zira ƙwallaye. Dragusin yana buƙatar ƙarin lokaci. Ku addu'a Van de Ven ɗin nan ya dawo kawai. Shine rufin asirin ku gaskiya. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kafin mu karkare tattaunawa. Yau na bar sa ƙarshe Usman Ibrahim na san zai kira ni da safe. Wataƙila Alhaji Mustapha ma ya zo ta min dogon jawabansa. Amma dama kowa da irin nasa ɓangaren, kowa na barin sa ƙarshe ai. Ƙwarai da gaske ba wanda ba a bari. Sosai ma kuwa Arsenal ba ta gasar FA tsakani da Allah, ba za ta murzali da a gasar ajin Premier ba. To amma ya damu da ku. Kawai dai za mu rufa muku asiri ne saboda kuna neman 'yan wasa mashahurai. Dan bayanan da suka fito sun tabbatar da cewa Victor Osimhen dan wasa ne wanda jami'ansa sun dangana filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, sun tattauna tare da Edu domin ganin yadda dan wasa Victor Osimhen zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Wannan babban kamu ne fa. Daɗi na da Arsenal kenan, kafin lokaci ya zo suke zuwa su ɗauko abin da suke buƙata kawai su kawo shi. Sai dai su jira lokacin yana zuwa sai su tabbata a hukumance sun ba da bayanin cewa sun ɗauki ɗan wasa kaza da kaza da kaza, amma an daɗe da ƙulle yarjejeniya tun da daɗewa, kawai ƙarshe ne aka zo aka yi a matakin da ake buƙata domin ganin cewa a hukumance ɗan wasan ya zama mallakin ƙungiyar. An ce za su ɗauki ɗan wasan tsakiya kamar yadda muka kawo bayani a kwanakin baya, Martin Zubimendi shi ne. Amma matsalan dangane da Victor Osimhen, suna ganin ɗan wasan zai yi kuɗi da yawa Kuma suna lissafin yadda za su baza kuɗin a cikin tawagar 'yan wasansu domin ganin cewa sun kai tawagar 'yan wasan ga mataki na gaba. To a nan ne suke da ɗan kofanto dangane da cefano Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Amma bayan nan ba su da kofanto ko na minti guda dangane da kawo Osimhen ko kuma Martin Zubimendi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance dangane da waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu da Arsenal aka bayyana cewa tana zawarcin su a daidai wannan gabar. Kazalika dai dan wasa Takehiro Tomiyasu ba a ɗauke shi a tawagar ƙungiyarsa ta wato yankin ƙasar Koriya ba, saboda ɗan wasan an bayyana cewar mai horaswan a lissafe yake domin ganin cewar ya lissafa ya ba ɗan wasan hutu, ya kammala karkare murmurewa da fama da rauni da yake da shi a daidai wannan lokaci domin ya dawo atisayen ya ci gaba da murza wasanni a 'yan kwanaki masu zuwa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a daidai wannan gabar. Akwai bayani da na gani dangane da Benjamin White wanda ya burge ni. Dan bayanin ya tabbatar da cewa Benjamin White yana ganin da ya rasa gurbinsa a tawagar Arsenal, wai ce yana da rauni, raunin da zai sa ya rasa gurbinsa a tawagar Arsenal saboda ya kwana biyu yana jinya, gwamba ya shiru da bakinsa ya ci gaba da murza wasa saboda kada ya rasa wannan gurbi nasa a tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. 'Yan wasan Arsenal sun san yana son buga ƙwallo ƙwarai da gaske, amma bai ma ɗauki ƙwallon a matsayin abin da zai dinga buga yana samun kuɗi ba, ya ɗauke shi a matsayin abin yana tare da shi, yana cikin rayuwarsa ne kawai. Ya burge ni ƙwarai ko da gaske. Benjamin White ɗan wasa ne wanda kowane mai horaswa zai zo ya samu irinsa a cikin togarsa, saboda zai kasance a kowane lokaci ya taka rawan da ya dace, in dai har zai iya buga wasa da rauni saboda kada ya rasa gurbinsa. Dan wasa ne da kowa zai zo ya samu a daidai wannan lokaci a cikin togarsa. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance, amma dai ga su Serge Gnabry a tafi a gabansa don na garwar da suka taka a gasar Bundesliga mallam sun kama wata ƙungiya kawai sai walankelluwa suke suna shiga suna fita har biyar da fito. Jamal Musiala fa, ku fa a hankali, Harry Kane fa, ku fa a hankali fa, waɗannan ƴan suna da hatsari, suna da hatsari bayan ɗin nan in suka fara ba su da mutunci. Wasannin su uku ana lissafin ƙwallo 16 suka zira. Kaji matsiyata sun fara dawowa a daidai lokacin da ake bukatun su, ko su ma mai horar son furcin da ya cewar zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ya sa sun shiga matakin da ake buƙata su kina murza wasa ne. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon ta Bayern Munich da kuma Arsenal din gabaki ɗaya a shirin da suke nufin karin junansu bayan hutun wasannin ƙasashe da ke tafi a daidai wannan gabar. A daidai wannan lokaci ne ma na ga ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.